Wannan abin da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Ita take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama searching ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 za ka motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mu ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya, haka zalika matan da suke taya shi aikin dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Ka buki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
Na tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne ma Mato ɗin.
So an ban labarin ka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka baya.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Karki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
A nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Kawo ka karɓi kuɗin ka.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.
So nake ka ɗago ido ka kalle ni, ka faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ni ba mai kuɗi ba ne, ni mai rufin asiri ne, kuma ni ɗan asali ne.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Ba za ki gane ba ne. Na daɗe da sanin wannan zancen.
Kuma menene ka cire shi a ranka.
Ban san daga ina wasiƙan nan take ba, kuma saƙon soyayya ne a ciki.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Lafiya wajen wa ka zo? Don ni ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba.
Amma ni na taɓa ganin ki, kuma na ma sha ganin ki.
Gaskiya Hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Lafiya?
Ba komai Hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba, ta bani da tukwici.
Ki amfani da damarki.
Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata.
Salamu alaikum Alhaji. Eh, na kai su makarantar. A yanzu ina kan hanya ne zan dawo gida. Na siyo kayan miyan ma, amma na kai musu, yanzu yaran da kai makarantar zan dawo gida. Ina kan hanya ma. Oke, kana gidan? Oke, to ga nan zuwa Alhaji.
Mata. Allah an baki dama minti 2. Ai ina tahowa da na hango ki ta ce wannan babban harka ce. To na ce amma dai duk san ba ko?
Eh mana.
To alhamdulillah, tunda kana mun fuskanci juna, abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki ba arziki a mazauninsa.
Gaskiya ne.
Wato kina ji na? Ni dai gaskiya hanshakin babban ɗan kasuwa ne. Ina da reshina a Abuja, Gombe, Sokoto, Katsina. To yanzu ma ina so in buɗe wani reshe ne a ɗan nan haka. Shi sa shi ga har na zo na ina ɗan rangadi, ina ɗan neman wani fili haka ko wani ƙaramin gida wanda zan siye in tayar da.
Ba damuwa. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Kina nufin ki ce ba matsala?
Ba damuwa ko kaɗan.
To ina zaki je yanzu haka daga kina tafiya?
Ai na so zan je gidan ƙanin babanmu ne, zan karɓo wani saƙo ne.
Allah sarki. To in ba za ki damu ba, in kai ki mana, domin mace kamar ki bai kamata a ce tana tafiya a ƙasa ba.
Na ɗora maka nauyi haka?
Ai kula ma ai yabawa ma. Wannan tarbar da kika yi ma ainihin gama wanke min zuciya. Ai.
To ai shikenan, godiya nake.
Eh, bismillah. Ko kin iya mota ne ki ja mu?
Ban iya mota ba, sai dai ka koya min.
Ba matsala. Shigo mu tafi.
To.
Masha Allah. Masha Allah. Bismillah, zagayo ko? Muje. Ki ce ke ma 'yar manyan mutane ce. Kin ga abu ya zama biyu kenan.
To yanzu idan ka je gidanmu ka gani, to yanzu ya za ka yi?
Wai ba ma nan ne gidan naku ba?
Nan fa gidan ƙanin babana na ce maka fa.
Masha Allah. Ki ce ni kabata ta tsinke a gindin dami. Yanzu mu shiga ciki kenan ko kuma za ki fito?
Eh, zan shiga zan duba. Sai in ce maka sai ka shigo ko?
To. To fa Allah Ubangiji ya azurta ni nima. Lokacin arziki na yayi. Domin da alama fa Allah zai azurta ni a cikin layin wa'anda yake azurtawa da auren 'ya'yan masu kuɗi. Yanzu in na auri wannan yarinyar, na san dole duk tsiya sai sun taimake ni. Eh, ga mota Alhaji ta mun rana. Nan da kwana kaɗan Alhaji sai dai ke ni.
Gida lafiya.
Ya gajiya? Ya aiki? Wani ɗan aikin gidan ne?
Baby, kaga na shiga cikin gidan, wai Alhaji suna airport, kuma motar da suka tafi da shi za su ɗauko shi ta lalace. Shi ne nake so dan Allah ka bashi abin fil ɗin ka je ɗauko su, ya samu matsala.
Shit. Ga mota, mu tafi mu je mu ɗebo su mana.
To ai suna da yawa kuma kaga da kayayyaki. Amma baby, yanzu abin da za a yi, ka bashi mukullin motar ya je ya ɗauko su, sai mu shiga daga ciki.
Oke, gidan ba kowa?
Eh.
A to ba matsala. Ga mu kullum.
Yawwa.
Ba matsala.
Sai na dawo.
Bari mu shiga cikin mu ko?
To biki. Sai na dawo.
Baby, wannan kwa zai dawo yanzu?
Me kake nufi ne dan Allah? Yanzu fa ya ce zai dawo maka da motar, kuma baka sani ba ko wani uzurin ne da ya riƙe sa a can, ko?
A'a baby, kin san duk wayoyina suna cikin ma motar fa.
Suna cikin motar?
Suna cikin motar.
To bari in kira shi.
Okay.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me faru, baby?
To.
Baby, me faru? Mai ne ya kare?
Ya ajiye motar a airport an ɗauke ta.
What? Baby, mota ne aka ɗauke?
Haba dan Allah. Me yasa kake tace da hankalinka?
Ke Jummai, duk ƙarya banza ce, na fuskanci duk bikice. Jummai hanya ke ko Jummai waye? Mota a haji ce fa. Da kan kai yara makaranta in dawo ki ce mun wai mota ta bata?
Duk abin nan da kake yi ba na ɗaga murya ba ne ba.
Kamar yaya?
Mota kana cinye ta.
Mota Alhaji ki cinye? Wallahi tallahi baki ki cinye mota Alhaji ba. Jummai, Jummai hanya ce ko Jummai wa, wallahi baki ki cinye mota Alhaji ba.
To barka ji. Tun da na ganka na gane take-taken kai ɗin kai waye. In ba haka na yi muku irin ku ba, ba za ku sai ta ba.
Kamar ya irin musuwa?
Ni za ka zo ka ringa yi barga, kana mota, kana kaza, za ka si guri kaza. Kai to ido na a buɗe yake, kyarau kalle ni ka ƙara gani na, ido na a buɗe yake.
Ok, shi ne zaki da Allah kina ji, dan Allah ki taimaka. Ni ko wani abu ne baki, dan Allah a da mota Alhaji.
Wani abu? Ai babu abin da zaka bani sama da motar nan.
To dan Allah yanzu yake so a yi.
Cinye ta.
Dan Allah ya za a yi yanzu?
Abin da nake so nake buƙata da kai ɗaya ne. Ba kana takama da wai 'yan sanda ba? To duk inda zaka kai ka kai, ni Jummai hanya na cinye motar kuma ba zan bayar ba.
Dan Allah ki taimaka mu Jummai. Haba Hajiya Jummai, dan Allah ki taimaka mu.
Da sharaɗi ɗaya.
Wani sharaɗi ne? Ko me ni zan yi? Ina jin ki.
Zan zayyana maka muradai na guda 10 inda nake so su cika min burina. A duk 10 da na gaya maka ba za ka kuskure min ko ɗaya daga ciki ba.
Jummai, muradai 10? To wannan wani irin muradai ne har guda 10?
Za ka yi ko ba za ka yi ba?
Za a bin mota Alhaji?
Har dai ka cika min muradi na guda 10 zan baka motar Alhaji.
Hajiya Jummai, dan Allah ki taimaka min. Ina mai baki goyon baya da cika miki wannan muradan naki guda 10 insha Allahu, amma dan Allah kada mota Alhaji ta salwanta. Ki taimaka min dan Allah.
Zan yi salon damfara guda 10. Ɗaya idan ya samu matsala, kai ka samu ba ni ba. Kuma kai ne za ka taya ni cimma muradin.
Jummai.
Ba za ka yi ba kenan.
Zan yi.
Doka na farko.
Hajiya. Yawwa Hajiya. Nan ne ko? Nan ne?
Yawwa nan ne. Saura ma kaɗan an gama komai. Yau wa'annan kayan nake so a kwashe. Za ka mayar da shi sabon gidana. Zan shiga cikin gidan, ragowar sauran cikin kayan gidan shi ma sai ka zo ka iba kai.
Ye?
Kai min su.
Allah sarki Hajiya. Kai, shi yasa nake son harka da masu kuɗi wallahi irin ku. Wato duk inda aka ce ka haɗa sabga da hajiyoyi, in Allah iya da ajihunka. To kuma Hajiya ga gida sabo kar, kuma ki ce yayi expiring tashi zaki?
Wallahi na riga ma na tashi, kayan nake dai karasa kwakwashewa.
Daga nan din Hajiya?
To. Mu je ka ga sauran kayan da zaka kwaso.
To Hajiya.
Hajiya, Hajiya, ban gane ba fa. Hajiya, Hajiya, sun ɗauke mun. Na babur ɗina, Hajiya. Daga shigar da ni gida, gida ba kowa kuma fito ba babur. Hajiya, ba ni babur ɗina wallahi.
Yanzu tare muka shiga cikin gida ko? Ka tambaye ni ina mashin ɗinka yake?
Da ila. Jama ba kowa unguwar wallahi. Hajiya, kin ba babur ɗina wallahi. Hajiya, fito min da babur ɗina wallahi. La ilaha illallah ma. Wayo Allah, babur ɗina. Hajiya, wallahi ke ce kika sace min babur wallahi. Kin ga ki fito min da babur ɗina wallahi.
Kaga malam, dakata.
Eh.
Ba tare da kai muka shiga cikin gidan ba za ka ce ni na ɗauko maka mashin?
Tun muna shaida arziki da ke, Hajiya. Hajiya, dan Muhammadu Rasulullah. Da shi nake zuwa kasuwar tare.
Mayafin kake sai in cire in baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu shiga gidan tare da kai ka zo ka ringa min shouting in cewar wai na ɗauka maka mashin?
Hajiya.
Wannan wani irin abu ne?
Inna lillahi wa inna, ya haƙuri Hajiya, na kwantar da zuciyata. Eh, na kwantar. Da shi nake sana'ar kaji wallahi. Da kashi ba nu ba da komai wallahi. Hajiya, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullah, Hajiya. Hajiya, kine wa Allah, kine wa manzon Allah, ga ya mun babur ɗina na gunki. Ki samu nutsuwa dan Allah dan Annabi. Wayyo Allah lala. Hajiya.
Ba za ka tsaya ka saurare ni ba ko kuma za ka tsaya kai ta bilimbituwar taka?
Babur ɗina na nan wallahi. Ina jinki, ina jinki Hajiya, sharaɗi 10 ko? In goma ya finki Hajiya.
Daidai suke da nawa.
Ye?
Daidai suke da tunnawa.
Kana nufin ka san wannan baiwa Allah dama?
Wannan baiwa Allah da kake ganin ta ku ta ƙware salon ɓangaren damfara.
La ilaha illallah.
Haka kuka ce?
Hajiya, yadda damfara ce ke dama?
Haka kuka ce?
Ba ta mayafinta.
Haka kuka ce?
Mota ta ni nake so ni kawai mu je mu fara.
Za ka san salon damfara. Kamar sharaɗin da na kafa maka shi ma haka na kafa masa sharaɗi guda 10.
Hajiya.
Sai kuma 10 daga ciki sannan sai zan baku mashin ɗinka.
Hajiya,
zan baka mota ka kai ma.
Abokina, kwantar da hankali.
To.
Wannan bin da ka gani yake mata a gindi a gindi. Duk zuwan ku da komai ina kallo.
Dama ka riga ni shiga?
Ina hannu, mota ta tana hannunta yanzu haka ne.
Hajiya, Hajiya, dan Allah dan Annabi, ni dai ba zuciya ce da ni ba wallahi. Kare ya ɗauke. Wallahi a daidai sahun nan da shi nake neman na abinci. Kasuwar 'yan kaji nake zuwa da shi.
Abokina.
Na'am.
Kai haƙuri mu mara mata baya.
To.
Saboda kaga yanzu wannan akwai ƙuduri da yawa a zuciyarta.
Eh.
Tunda mun riga mun shiga.
Na kin sana.
Mun shiga. Bari mana.
To.
Na shiga ban ɗauka ba ta fidda ɓarawo.
Eh.
Kai.
Na'am. Samun nutsuwa ta taban
Ba zai bi sharaɗi na ba ne ba, shi yasa yake wannan abubuwan da ya dama.
Kina Na rantse da girman Allah na bi.
Kai.
Eh.
Wallahi na zabga mamari.
Na bi wallahi.
Samu nutsuwa. Kai. Kai. Wai haka za mu ta bin wannan yarinya sai da ta yi da mu?
Na rantse da Allah, tun da uwata ta haife ni a duniya ban taɓa ganin tsinanne yarinya irin wannan yarinyar ba.
To yanzu ka ga fa cewa ta ga ta yi fitsari fa. Anya ma ko wannan fitsarin za ta kafa abin take wa an fashi za ta kare mana fa.
Wallahi in ka bibiya koken ta je ta matsa ta sha. Ka san yarinya na diyan da aka yi koken ce. Da karinta ta saba shan kokilo.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san na kashe wata ma saboda kin da Alhaji yake mu?
To ba dole ba. Ni yanzu sana'ar a daidai sahun nan da nake yi, ina zuwa kasuwanni ina ɗiban kaji. A yanzu ga ta nakasta ne ba. Ta da ni baya wallahi.
To yanzu me abin yi?
Tun ran da ta sace a daidai sahun nan nake yawo da riga ɗaya. Kwajan kwana da kwanaki ko wanka bana yi.
Duk abin da kuke faɗa ina jin ku. Kuma a tafin hannuna kuke.
To sai mai in kin ji mu? Ai magana ce ta gaskiya. Kin ce miki wancan, mun miki. Kin ce miki wancan, mun miki. Kin karɓe mu kullum mota, na yi na da kike ban motar nan. Tun Alhaji na kiya ina daga hakkin sa na kashe.
Waya gaba ɗaya bana iya daga kiran Alhaji.
Allah sarki na faɗi na, Allah sarki na faɗi na.
Kin karɓe mai shi ko mu kullum mashin?
Haba Hajiya Talatu. Dan girman Allah ki duba Allah, ki duba manzon Allah.
Ba ke tausayi ne ke?
Tun ina kasuwar Tarauni wallahi.
Saura guda takwas, kuma takwas ɗin suna da haɗari.
A hakan ma Hajiya Talatu?
Takwas kuma?
A guda takwas ɗin nan idan ba ku cika min muradaina ba, kun yi asarar dukiyoyinku.
Kin ji abin da mai gida ya
Gara in fita kwalta mota ta buge ni in mutu da in aure ka.
Kamar da na gaya mai kaddara ce. To Alhaji wace ya aura ne? Kin ga ita ma take kira na yanzu. Me hakan yake nufi?
Yanzu ka fara gani.
Are you mad?
Za ka ga.
Rashin sani shi kadai yake kawo jallabar da na sani. Wani lokacin idan kaga mutum yana bibiyar kaddararsa, tabbas a lokacin kaddarar ba ta yi daidai da shi ba.
Dadi ya ji hauyinka, ya baka kuɗi, ya yi ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta ne.
Ya tsaro layinsa daban a irin taswirar da yake kaddara ɓoye irin lissafin sirrinsa.
Assalamu alaikum. Dakta, me haka?
Wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi.
Dakta Hamza!
Wace ce amarya? To ita kaɗai Alhaji ya bani umarnin in ɗau. Amarya, bismillah. Alhamdulillah. Ko za mu daidaita ne?
Da suwa za ka daidaita?
Da ke mana.
Allah ya sauwaƙe.
To ke fa?
Allah ya kiyaye.
Ware!
Allah taimake ka.
Dakta Hamza!
Wai ina Salma ne ne?
Wallahi Alhaji har yanzu ba ta dawo ba.
Salma kuma?
Eh, Salma.
Umma, ina Salma?
Akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda.
Kallabi da yana tuba.
Ok, kashe ta kai?
Ka ji matsalar nata ko?
Dakta Hamza! Wannan shirin ya samu shirya ne na musamman daga daraktan daraktoci, wato Hafizu Uba Official.
Yau zan aiwatar da kisa a kanka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Dakta Hamza! Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Asabar. Dakta Hamza!